Mun ji yadda a baya, bayan Annabi Ibrahim ya yi mafarki, wannan farkin nan da ya yi wahayi ake masa akan ya aikata wannan, kuma ya sanar da ɗansa, har ya ce shi me ya gani da irin miƙawar da Annabi Ismail ya yi. Wato Allah yana so nuna mana wato yadda managartan bayi suke sallama wa al'amuran Allah, suke miƙa wa hukuncin Allah. Allah ka ba mu wato iko na sallama a dukkanin al'amuran. Allah ka ba mu dama da za mu miƙa al'amuranka, za mu bi su sahu da kafa, ya rabbal alamin. Duk yadda wato rayuwa ta kai, duk yadda al'amari ya tsananta, wanda Allah ya masa muwafaka da ya mika kansa ga umarnin Allah, to wannan shine ya yi sa'a zuwa duniya. Ya yi babu wani wato wani babu wata wani alheri ko ta albarka da bawa zai samu irin baya ya waye gari yana mika al'amuransa zuwa ga Rabbul Izzati. Ba kowa Allah yake wannan irin baiwa ba. To mun ji yadda shi uba ya sallama, mun ji yadda ɗan ma shi ma ya sallama. Sai Allah ya ce falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya suka sallama da al'amarin Allah. Allah ce aslama, aka kawo tasniya da yake nuna mutum biyu, ma'ana uban ya sallama, ya miƙa wuya, ya yadda. Ɗan ma ya sallama, ya miƙa wuya, ya karɓi hukuncin Allah. Allah ce wa tallahu lil jabin, kuma Annabi Ibrahim wa tallahu ya kwantar da Annabi Isma'il lil jabin a bisa ɓangaren goshinsa, ma'ana ya kwantar da shi inda za a yanka abu a kwantar, haka Annabi Ibrahim ya kwantar da Annabi Isma'il lil jabin a ɓangaren goshi, ya kwantar da shi domin zai zartar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Tare da cewa Annabi Ibrahim ba shi da ɗa, yi ta addu'a Allah ya ba shi ɗa. Bayan Allah ya ba shi ɗa, ya yi girma, aka ce je yanka shi. Girma ta Ubangiji. Allah ce, to tallahu lil jabin, ya kwantar da shi, me zai yi? Yankawa zai yi. Allah ce, lokacin falamma, yayin da yi wannan, me ya jawabi yayin da fa wana dainahu, sai muka kirawo shi, ji Allah, cewa ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika ka gaskata mafarki, ma'ana ka gaskata umarnin da muka umarce ka da shi, hakika ka zartar da abin da muka umarce ka. Gashi ka kawo ɗan, ka kwantar da shi, ka ɗauko wuƙa kuma za ka yanka, ka gaskata wannan mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika mu kwatankwacin irin wannan muke saka wa masu kyautatawa. Dukkanin wanda ya kyautata da irin wannan, to haka muke kyautata masa. Ma'ana me isa Allah ya wannan bayani? Ma'ana kyauta sakamakon da aka yi masa wannan shine Allah zai yaye masa wannan abin da aka ce yayi. Saboda tunda ya mika wuya, to saboda haka Allah ya ce mun yaye maka, ba za ka yanka shi ba. Eh, ba za ka yanka shi ba, mun yaye maka. Inna hadha, haƙiƙa wannan abin da ya faru, Allah ce la huwa al-bala'ul mubin, shine bala'i wanda yake a fili, bala'i jarrabawa tsanani wanda yake a bayyane, a ce ka je ka yanka ɗanka wanda shi kaɗai kake da shi, ɗan da kuma aka ce a yanka, yadda kuma a yanka shi. A nan akwai ruwayoyi da yawa da za ka samu wasu malaman tarihi suna ambatawa, wasu malaman tafsiri suna hakaitowa a cikin tafsiransu. Allah ta'ala shi ne mafi sani ga ingancin wasu daga ciki. Daga cikin abin da malaman tafsiri suke rawaitowa, wasu na cewa ya dirza wannan wuka amma ba ta kama ba. Wasu malamai suna faɗan haka, wasu malaman tarihi. A Imam Sawi yake cewa saboda irin wannan jaraba da Allah yi wa Annabi Ibrahim, shi yasa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadin Allah.
Ake kiransa Khalilullahi, badaɗin Allah. Ka san shi wannan wani kamar mukami ne, wanda ake kiran Annabi Musa Kalimullahi. Kalimullahi wani mukami ne da Allah ya bashi, kamar yadda ake kiran aikin Annabi Ibrahim shi kuma Khalilullahi, wani matsayi ne da Allah ya bashi. An gane ko? Kamar yadda ake kiran Annabi Isa wato Almasihu, da sauran makamai waɗanda Allah ya ba wasu annabawa. To shi Annabi Ibrahim Allah ya bashi Khalilullahi, badadin Allah. Shi yasa malamai suke cewa shine na biyu a doron ƙasa bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayi a wajen Allah sai Annabi Ibrahim shine Khalilullahi. Domin wannan matsayin na Khalilullahi dama mutum biyu suka same shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Annabi Ibrahim. Annabi ma ya samu wannan mukami, yake cewa law kuntu muttakhidhan khalilan lattakhadha Ababakar khalila, walakin sahibakum Khalilur Rahman. Da zai yi wani badadi da na riƙe Abubakar ya zama badadi na, sai dai ni badadin Allah ne, ana Khalilullahi ne. To Allah ya kira shi da Khalil saboda irin jarabawa da Allah yi wa Annabi Ibrahim. Shine wanda Allah ya ce wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimati fa atammahun. Annabi Ibrahim duk wata jarabawa da Allah yi wa Annabi Ibrahim sai da Annabi Ibrahim ya cika wannan jarabawa. To babbar jarabawa gashi abin da ya faru. Malamai suka ƙirga wajen jarabawa wajen guda 10 aka yi wa Annabi Ibrahim ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin mai zafi shine wannan wanda yake biye mata kuma shine da Allah ya umarci yi wa kansa kaciya bayan ya girma, kuma abin da bil kudumi da guduma ya ta dukan wannan abu. Ba ka san cewa ba ƙaramin aiki wani ba ko bayan Allah ke. To Imam Shawi yake cewa hikima a cikin wannan kissa cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil domin lokacin da ya roki Allah ya bashi da, Allah kuma ya bashi da, ya kasance babu abin da yake ƙauna a duniya irin wannan yaro. To wanda ifi so din sai Allah ya ce to ka je ka yanka wanda ka fi so. Ya mutunta umarnin Allah, ya gabatar da san Allah akan san ɗansa. Da ya gabatar da san Allah akan san ɗansa, Allah to lalle annabi ya kai matsayin a ce baladin Allah. Wasu kuma suna bayan akwai ruwa da suke rawaitowa cewa lokacin da zai ɗan kaɗan ɗan ma ya yi wasu bayanai. Ya ɗan ya ce da baban ya ɗaure shi da ƙarfi saboda kada zafin fitar rai ya sa ya dinga yin kamar ya zabura ko ya tashi. Kuma yake cewa da shi hankali kada jinin sa ya taɓa rigarsa, yadda in ya koma uwarsa ta gani ta ga wannan jinin hankalin ta ya ƙara tashi, kuma take ya ce hankalin ta ya tashi. Kuma ya ce shi ya babana ka wasa wuƙar sosai yadda mutuwa za ta kasance sauƙi gare ni. Kuma ce kuma idan bayan na mutu idan ka je ka ce da mahaifiyata ina gaishe ta, kai mata sallama da gare ni. Kuma babana in kana gani ma rigata ka cire ta, jinin kada ya taɓa ta, in ya so rigata ka je kawo mahaifiyata, domin wannan ya kasance kamar wani abu ne zai dinga ɗebe mata kewa bayan bana nan. Bai annabi yake cewa ni'mal aunu anta ya bunayya ala amrillah, wato ni'mar Allah madalla da wannan da zai taimake ni wajen zartar da umarnin Allah. Allah ce inna hadha la huwa al-bala'ul mubin wa fadaynahu bi dhibhin azim. Allah ce sai muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. Ma'ana lokacin da zai yi kawai sai ga shi an kawo masa ne, sai ga rago an kawo masa ya fanshe shi. Wannan ragon ya fanshi wannan Annabi Ibrahim. Wa fadainahu, muka fanshe shi bi dhibhin azim, da abin yanka wanda yake mai girma, shine kabshun azim. Wani rago ne babba aka kawo, aka ce Annabi Ibrahim ya yanka shi a maimakon wannan ɗanasa. Gane ko? Bi dhibhin azim. Shi ma nan ruwayoyi suna zuwa, wasu malamai suna cewa kamar yadda aka ce an rawaito ga Abdullahi dan Abbas cewa rago ne wanda yake gidan aljanna.
Rago ne wanda yake a gidan aljanna, aka ɗauko wannan rago aka ce ya yanka shi a maimakon Annabi Ismail alaihi salam. Zaka sai yanka wannan rago. Ina sami amuwar dago, idan mutum ya yi bakance zai yanka ɗansa, to ba zai yanka shi ba. Ko? Amma in ya bakance zai yanka ɗansa a Makka hadaya, to abin da zai sai yanka rago a maimakon ɗan nasa. An gane ko? Ma'ana mutum ya bakance, amma sai ce wai in wani abu ya abu kaza ya faru zai yanka ɗansa. To in yayi ba zai azartar da wannan bakancen ba. In ko ya faɗi guri mai alfarma, garin Maka inda Annabi Ibrahim ije zai yanka Annabi Ismail, to sai ka ce shi ma ya je yanka rago. Amma in ba nan ya faɗa ba, to ba zai yi ba. An gane ko? Haka maka makaranta a cikin Muwatta ko? Wa fadainahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi. Anan na ga wasu malaman asararu suna da wani sirri a nan wajen. Wai idan mutum yana so ya suna yin wani abu, mutum ya yanka rago. Idan mutum yana so, yana daga cikin hanyoyin da mutum ke kare kansa daga dukkanin bala'i ko wani abin nan, ya yanka rago ya yi sadaka da nama, ya fanshi kan, kamar yana fansar kansa ne dukkanin wani abin tashin hankali. Ka san malaman asararu da irin yadda suke istinbarin hukunci suke yi. Allah ta'ala a'lam. Wa tarakna alaihi fil akhirin, wato muka wanzar da kyakkyawan yabo ga Annabi Ibrahim fil akhirina, ga 'yan baya. Mana waɗanda suka zo bayan Annabi Ibrahim suka dinga yaban Annabi Ibrahim. Dukkanin al'umma suna yaban Annabi Ibrahim. Allah ya sanya albarka ga cewa duk 'yan baya suna yabansa. Duk wanda zai faɗi Annabi Ibrahim da alheri zai faɗe shi. Haka nan dukkanin ahalin addinai, addini sawawu, Yahudawa da Kiristoci da har ma mushrikai ma, sannan kuma da kuma wanda suke kuma su ne aulan nasu bi Ibrahim, su ne musulmai. Ana jinjina wa Annabi Ibrahim. To Allah ya ce mun bar yabo ga 'yan baya ga wannan bawan Allah. Salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Ma'ana amincin Allah addu'a ce, wato dukkanin wani kuɓuta da aibi, Allah ya tsare Annabi Ibrahim ga dukkanin wannan. Allah ya tsare shi ga dukkanin wani aibi, daga dukkanin wata, duk wani abu na bala'i ko na asha ko na ashe Allah wadai ko na menene, Allah ya tsarkake Annabi Ibrahim, ya ba shi aminci. Allah ka ba mu aminci. Kazalika najzil muhsinin. Allah sai maimaita wannan magana kamar haka, kamar yadda muka yi wa Annabi Ibrahim irin wannan tagomashi bayan mun fanshi ɗansa. Ka san bayan fansan nan, wannan fa aiki da Annabi Ibrahim yayi kamar yayi ne, yana da ladan ya aikata wannan. A wajen Allah Annabi Ibrahim yana da ladan ya ba da ɗansa ya yanka shi. Ina da ladan wannan. To kuma shi Allah ya ce kuma muka yi ga ya samu lada, kuma an fanshi ɗan nan nasa, kuma Allah ya wanzar da kyakkyawan ambato gare shi. Dukkanin al'umma suna yabansa. Kaga daga cikin ma ayyaban ma da ake masa shine salati da Annabi ya koya mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ce kazalika, kama haka ne muke saka masu kyautatawa. Innahu, haƙiƙa shi Annabi Ibrahim, min ibadina almu'minin, yana daga cikin bayin mu mu'minai. Shi sa kalmar mumini kalma ce mai girma, domin gashi manya-manyan bayan Allah, Allah yana yaban su da wannan kalma. Allah a baya ya yaba Annabi Nuhu cewa mumini ne, yanzu ma ya yaba Annabi Ibrahim ya ce mumini ne. Ashe wanda Allah ya ce shi mumini, wannan ya samu kyakkyawan matsayi a wajen Allah. Allah ya sanya daga cikin bayan ka mumini. To Allah ya ce daga cikin wannan da Allah ya ce haka nan muke saka wa masu kyautatawa. Daga cikin sakayya da Allah yi wa Annabi Ibrahim shine wa basharnahu bi Ishaqa, sai muka yi masa bushara Da ɗa Ishaqa. Mana bayan wancan wanda ya yanka, wa aka yanka, wa aka yi nufin za a yanka? Annabi Ismail. To bayan da yi wannan, Allah ce sai muka yi masa sakayya. Da cikin sakai da muka yi, muka ƙara masa wani ɗan. Da muka ƙara muka ce ka ba mu ɗan, sai ce Allah gashi. Allah ce mun gode, riƙe ɗanka, bari mu ƙara ma wani. Shine man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Khairan minhu wanda aka yi mashi ne aka ban maka ɗan kuma aka ƙara maka wani. Kuma wannan ɗan da aka ban maka dama annabi ne, to wannan ma a ƙara ma shi ma annabi ne. Aka ce shi kansa wannan kuma annabin za mu ƙara ma da jika, sai ya ga jikanka shi ma kuma annabi, shi ne annabi Yaqub. Domin bayan an bashi Annabi Ishaq, Allah ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan ma Ishaq ɗin da muka baka, za ma mu ƙara maka ma wani jika, shi ma jikan shi ma annabi ne. Za aka ƙara Annabi Ibrahim ‘ya'ya annabawa, jikoki annabawa, shi ma kuma annabi. Saboda me? Haka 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 Allah ke saboda me? Annabi Ibrahim kenan. Salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Kazalika najzil muhsinin, haka ne muke saka wa masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, hakika Annabi Ibrahim cikin bayan mu'minai. Wa basharnahu, sai muke masa bishara bi Ishaqa, da sunansa Ishaq. Shi tun ka shi wato da sunansa ma ya zo. Da sunansa ya zo, za mu baka da sunansa Ishaq. Nabiyan, kuma annabi ne, min as-salihin, kuma yana daga cikin nagartattun bayi. Nabi annabi ne, yana daga cikin nagartattun bayi. Allah kuma ya faɗa mana a cikin suratul Hud ko yanda aka yi ma aka samu Annabi Ishaq din. Shi Annabi Ishaq wannan ɗan ɗa ne ga Saratu matarsa, wanda shi kansa samun Ishaq ɗin akwai ban mamaki. To shi samun Ishaq an same shi ne Annabi Ibrahim ya tsufa, ya wuce shekarun haihuwa. Matarsa Saratu ta tsufa, ta wuce shekarun haihuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu labari lokacin da mala'iku suka yada zango gurin Annabi Ibrahim a lokacin za su tafi zuwa su halakar da mutanen garin Annabi Lut alaihi salam. A wannan yada zango ne suka ba shi labarin zai samu ɗa wanda yake a zai samu ɗa Annabi Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, wanda matarsa a lokacin da ta ji qalat ya ta a'alidu wa ana ajuzun, yanzu zan haihu ina tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Ban mamaki. Qalu atajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. In ji mala'iku za ku mamaki a cikin al'amarin Allah. Aka wata labari kan cewa za ta haihu. Ita din ma malamai suke cewa ita din ma ko da ta yi haƙuri, ita ma sai da aka jarraba ta, sai da aka jarraba ta. Wato a gidan Annabi Ibrahim duk a cikin jarraba ake, kuma an ci jarrabawa. Shi jarraba da aka yi Annabi Ishaq, Annabi Ibrahim, bayan duk jarrabar da aka yi masa, sannan ita kanta Hajaru din, mafi Annabi Isma'il, sai da aka jarrabe ta, aka ce ya ɗauke ta da ɗanta ya kai su can wani waje, ya kai su can garin Maka, biwadin gairi zai zar'i, ko ciyawa babu a wajen, sahara ce kurum sai duwatsu, ya ajiye su a wajen, ya kuma juya kuma. Ta ce Allah ne ya umarce ka? Ce eh. Ta ce Allah ba zai so ta zama ba. Eh, ta zauna da ita, kai ka suranta wannan a dajin Allah, ko ciyawa babu, mace da jariri. Haka yi haƙuri ya ajiye, ita kanta ta yi haƙuri, ita ma ta yi haƙuri. In ba idan ba ta kashi za ta yadda. A gani ya zauna a wajen. Daga baya kuma ya zo ya same su, baya kuma ya ma girma, kuma ya girma ya ɗauke shi ce da ƙofar zai je na yanka shi. Allah ce na yanka shi, kuma ta haƙura. Ita kuma Saratu gashi tana so ta ga ta haihu da annabin Allah, amma wai ku yangarta wanda take tana ganin ƙasa take da ita, ita aka ba a matsayin kuyanga, ta ba Annabi Ibrahim, sai kuyangar ta haihu, ita ba ta haihu ba. Saboda uwar gida Aka miki amarya, amarya ta haihu, ki haihu, sai ki haƙuri, ki nema a wajen Allah. Eh, Allah zai baki. Kaga dai ga abin da Saratu ta yi. Shi yasa ga baki ɗayan tarihin Annabi Ibrahim ka duba, wato rayuwa zai koya maka. Rayuwa ce tsantsa da take nuna kan cewa imani da sallama wa Ubangiji da ka ɗauki komai ba komai ba ne ba. Rayuwa ta Allah ce. Ta haƙura ita Saratu. Ta kuma ga Annabi Ismail, kuma ƴan kuyan gadon kuma gashi kuma ta haihu. Kuma ga ɗan kuma annabin Allah. Annabi Ibrahim kuma an kai shi can wani waje. Amma ta haƙura ta zauna a haka. Amma ana nan sai ga mala'iku sun ce ki ma za ki haihu. Ta ce ni? Aka ce eh. Aka ce bayan shi ma zai yi jika ma Yaƙub. Kuma ɗan naki annabi ne, jika naki ma annabi ne. Domin wara isa haka Yaƙub. Isa annabi daga baki ɗaya wato izina ce. Amma irin wannan ba a samu malam sai an miƙa wa Allah al'amura. Kai dai kawai ka zama bawan Allah ne mai karɓar umarnin Allah da gaskatawa da imani da yaƙini. Ya Allah ka ba mu imani da yaƙini. Allah ce muka yi masa ishara da Ishaqa annabi ne daga cikin salihan bayi. Wa barakna alaihi, muka yi albarka ga Annabi Ibrahim. Wa ala Ishaq, muka yi albarka ga Annabi Ishaq. Wa min zurriyyatihima, daga cikin zuriyarsu su biyu, da wa kenan? Da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq. Allah ce daga cikin zuriyarsu muhsinun, akwai masu kyautatawa. Mana akwai a cikinsu akwai masu kyautatawa, akwai wanda suke da ihsani, mana sun kai suna wato mana masu kaɗaita Allah da ibada ke. Akwai waɗannan musulmai ne, wato muminai masu kaɗaita Allah, masu biya ga Allah a cikin zuriyar waɗannan tsarkakakkun bayi. Wa zalimun li nafsihi mubin, kuma a cikin zuriyarsu akwai azzalim, akwai mai cutar kansa, akwai azzalim, ma'ana akwai wanda yake kafiri, akwai wanda yake mai saban Allah a cikin zuriyar tasu. Ka gani nan me yake nuna maka? Cewa daga tsatso mai albarka ana iya samun baragurbi. Ka gani tsatso irin na Annabi Ibrahim, tsatso irin na Annabi Ishaq, wato tsarki kan tsarki, tsarki ne ya haifi tsarki, amma a cikin duk tsarkin da yake a ciki ana iya samun abin nan baragurbi. Wannan kuma nuni ne ga Yahudawa da suke cewa su sha'abun lahi muhtar, cewa su tsatsansu mai tsarki ne. A'a, wanda yake a cikinsu akwai mutanen kirki, salihan bayi, a cikinsu kuma akwai azzalimai. Wanda ko ka karanta tarihi za ka iya samun wannan. Kaga a cikin zuriyarsu akwai sa Annabi Yaqub, akwai irin sa Annabi Yusuf, akwai irin sa Annabi Musa, da a cikin zuriyarsu. Amma kuma a cikin zuriyarsu kuma akwai irin su, akwai irin su Karuna, gashi nan akwai Banu Isra'ila da yawa waɗanda suka fandare wa Allah. To a cikin zuriyarsu akwai mutanen kirki, akwai salihan bayi. Wa min a shi kenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.